Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha tamu mai albarka, wato Fasahar Art TV. Mu ne muku barkanmu da sake saduwa a wannan fage da muke karanta wannan littafi, wato Hamshakin Barde, littafi na tsananin jarumta. A idan masu sauraron ba su manta ba, mun tsaya a karo a episode 0 ko episode 6, wato kashi na shida. Yanzu muna so mu ɗora da kashi na bakwai. Idan masu sauraron ba su manta ba, mun tsaya inda Maharu, sarkin yaƙin birnin Diham, aka ba shi umarnin ya fara shirye-shirye domin ya je ya tar mayaƙan Jalzin, mayaƙan ma'abota wuta, bautar wuta, waɗanda za su kawo musu hari. To kafin ya tafi, ya je gidansa yana ganawa da matarsa, domin yana ganin kamar zai fita yaƙi ne, ba lallai ne ya dawo ba. Don haka mun tsaya a daidai gaɓar da yake wa matarsa magana, wato Gimbiya Saudat, a dangane da ‘yarsu Mariya, wacce ta yi shekaru ɗaya-ɗaya har 20 da ɗoriya babu miji. Yana ganin lallai ya kamata a ce ta fito da miji don su yi aure. To yanzu bari mu ɗora mu ji abin da Gimbiya Saudat ɗin ta matar tasa za ta ba shi amsa a kai. Gimbiya Saudat ta ɗan yi murmushi, sannan ta ɗan matsa kusa da mijinta Maharu a lokacin da suke zaune akan wata babbar kujera mai tsananin kyau, sannan ta ce masa, "Haba abban Mariya, ya za ka faɗi haka? Sam ni ba goyon bayanta nake ba. Ka sani ni ma kullum a cikin yi mata faɗa akan haka nake. A duk lokacin da na tursasa ta sosai, sai ta ce mini, ni wallahi Ummi na fi son na auri jarumin namiji mara tsoro, amma kuma sai na ga duk baradan garin nan na fi ƙarfinsu a wajen fafatawa. Don haka ni duk wanda na aura daga cikinsu ba zan ji daɗin auren ba. Da akwai ranar da na harzuƙa sosai na kusa yi mata dukan tsiya akan wannan al'amari. Da ta ji baƙar wuya sai ta ce mini ta yadda za ta fito da miji, amma sai wanda ya yi nasara a kanta a gasar fafatawar da ake yi duk shekara. Abban Mariya, ni kaina na san kuskure ne babba a bar 'ya mace ta kai girman Mariya ba tare da aure ba. Don so ake da zarar mace ta fara al'ada a yi hanzarin aurar da ita. Ko Sayyada Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, tana 'yar shekara 9 aka aurar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam." Ta ci gaba da cewa, "Shin ko ka manta ne batun auren 'ya mace yana daga cikin rukunan abubuwa guda huɗu ko biyar da shari'a ta yadda a yi gaggawar aikata su? Abu na farko, mamaci idan ya mutu a gaggauta kai shi kabari. Abu na biyu kuma gaggawar tuba. Mutum yana zunubi ya ji tsoron Allah, to ya gaggauta tuba, kada ya tsaya jinkiri. Abu na uku shine gaggauta saukar baƙo. Na huɗu, gaggauta biyan bashi. Na cikon biyar ɗin kuma shine wanda muke magana a kansa yanzu, ma'ana gaggauta aurar da 'ya mace budurwa." Ko da Saudat ta zo nan a maganarta, sai ta ɗan yi shiru tana kallon mijinta Maharu cikin tsananin damuwa har zuwa wani ɗan lokaci babu wanda ya ce uffam daga cikinsu. Duk wanda ya ji murin kallonsu zai fahimci suna cikin wani hali na damuwa. Zuwa can kuma sai Maru ya dubi matarsa ya ce mata, "Kin san kuwa mahaifina kafin ya rasu ya sha mini magana akan auren ita wannan yarinyar? Dan akwai sanda ya taɓa ce mini, ya kai ɗana, ka sani mahaifiyarka ta daɗe da rasuwa. Ni kaɗai na rage maka a halin yanzu, don haka ina matuƙar son na ga ka aurar da wannan jikar tawa a gaban idona." A lokacin da wannan al'amari ya faru, Mariya ba ta fice shekaru 10 ba. Lokacin sai na ba shi haƙuri, na ce masa ina son yarinyar ta ɗan samu ilimi mai zurfi tukunna. Sai yanzu nake da na sanin haka. Ya ci gaba da cewa, Kin ga kuma jibi za mu fita jihadi zuwa dajin Mauɗin, inda za mu yaƙi mayaƙan birnin Jalzum ma'abota bautar wuta. Sai nake ji a jikina kamar ba zan dawo da raina ba. Don haka shi yasa kika ga a cikin 'yan kwanakin nan duk na damu da al'amarin wannan yarinyar. Sallamar da suka ji an yi ce ta katse hirar da suke yi. Mariya ce ta shigo cikin ɗakin da ka kalli fuskar ta za ka fahimci lallai tana cikin halin damuwa, sannan kuma duk jikinta ya yi sanyi. Nan take sai ta durƙusa a gaban mahaifin nata, sannan ta sunkuyi da kanta ƙasa. A lokacin da ta ɗago kai, sai ga hawaye na zuba daga cikin idanunta. Tana kuka ta dubi mahaifin nata ta ce musu, mahaifan nata ta ce musu, "Duk na ji abin da kuke faɗa a kaina, sannan Sannan ta dubi mahaifinta Maharu kafin ta ci gaba da cewa, na yi rantsuwa har ga Allah ba ni da ra'ayin bijirewa maganar ku, kuma har kullum ba ni da wani kyakkyawan fata wanda ya wuce na bi ku sau da ƙafa har izuwa ranar da za mu rabu. Kuma wannan al'amari da ya faru a kaina, ni ma kullum abin na damuna sosai. Haka Allah ya ƙaddara wa rayuwata, babu yadda zan yi. Amma tun da na ga ranku ya ɓaci sosai, ku yi mini afuwa. Nan da watanni 3 masu zuwa, daidai lokacin gasar fafatawar shekara, ko na yi nasara ko ban yi ba, lallai zan fito da mijin da zan aura insha Allah, ko da kuwa ba na son sa, saboda kwata-kwata ba na son na ga ranku na ɓaci, musamman ma a kaina wallahi. Mariya ta ci gaba da cewa, ya Abba, ina roƙonka da ka bar ni na fita zuwa wannan yaƙi da za ku tafi jibi. Abba, ka taimaka don girman Allah da iyayenka. Idan Maharu ya ba ta amsar abin da ta nema, to gawa ma za ta ba ka amsa idan ka tambaye ta. Babu abin da za ka gani sai Mariya da mahaifiyarta, domin Maharu tuni ya fice waje. Ko da Saudat ta ga haka, sai ta rungume Mariya tana rarrashin ta zuwa wani ɗan lokaci. Zuwa can sai Mariya ta janye jikinta daga na mahaifiyarta, sannan ta dube ta ta ce, tabbas da akwai wata gudunmawa da zan bayar a wannan yaƙin da su Abba za su fita jibi. Don haka ya Ummi, ina roƙonki da ki lamunce min, ki sa min albarka na fita zuwa wannan yaƙi, ko da kuwa Abba bai sani ba. Saudat ta dubi ‘yarta sannan ta ce mata, ke ta yaya kika san za ki taimaka musu a wannan yaƙi? Mariya ta ɗan yi murmushi ta ce, ke dai kawai ki yarje mini a bisa abin da na faɗa. Saudat ta ce, na yarje miki ‘yata, na san ki, Allah ya miki baiwa kala-kala, ban san irin kuma abin da Allah ya nuna miki ba. Nan take suka ƙara rungume juna a karo na biyu. Abin da Saudat ba ta sani ba shine tun ranar da aka fara maganar yaƙin Mariya ta samu labari, sai ta yi istikhara akan al'amarin. Aka nuna mata a mafarki matuƙar ba ta fita zuwa wannan yaƙi ba, to a cikin biyu za a yi ɗaya, amma in ma dai a ci birnin na Diham da yaƙi, ko kuma mahaifinta Maharu ya samu nakasa, idan da ƙarar kwana ma ya rasa rayuwarsa gaba ɗaya. Don haka Mariya ta lashe takobin sai ta fita zuwa dajin Mauɗin, inda za a yi baƙar fafatawa da irin sigar da ba za a taɓa gane ta ba. Duk inda mutum ya duba a cikin birnin, jaruman mayaƙa ne a ko'ina rututu burjik, duk cikin shirin yaƙi. Yau ita ce ranar da mayaƙan birnin Diham za su fita yaƙi zuwa dajin Mauɗin don su fafata da mayaƙan birnin Jalzin, arna masu bautar wuta. Maharu na kan gaba cikin shiga ta baƙin sulke kamar yadda ya saba yi a duk lokacin da za su fita shirin irin wannan yaƙi. Hakanan kuma a kusa da shi akwai manyan sadaukai waɗanda suka ƙware a wajen yaƙi. Haka kuma ita ma Mariya tana cikin shirin yaƙi, amma ba kamar yadda mahaifinta yake ba. Nan take Maharu ya raba rundunar mayaƙan birnin gida biyu, ya jagoranci ɗaya daga cikin rundunonin biyu wanda aƙalla za su kai kimanin mutum 8,000. Sannan ya ce wa Mariya ta zauna a cikin birnin ita da ragowar mayaƙan da suka yi mayaƙan su yi gadin birnin har su dawo. A kuma wannan lokaci ne Maharu ya yi gaisuwa ga Sarki Alami, Waziri Amru da kuma manyan fadawa da ke gefe a tsaye, sannan suka fice daga cikin birnin. Mariya na tsaye a cikin birnin bisa kan doki tana kallon su har suka fice daga cikin birnin suka nufi hanyar daji. Ta rasa yadda za ta yi ta bi su saboda ta san masu gadin ƙofa ba za su taɓa barin ta ta fita ba. Nan take sai wata dabara ta zo mata, ta kiran wani barde daga cikin baradan da take iko da su gefe guda, kamar wani aiki za ta sa shi. Mariya ta dubi bardan mai suna Sariya ta ce masa, ya kai Sariya, ina son mu yi wani sirri da kai, bana son kowa ya sani. Ina son in fita izuwa wannan yaƙi, to amma ka san masu gadin ƙofar garin nan ba za su taɓa bari na na fita ba. Ta ci gaba da cewa, ina son yanzu ka je kai shiga irin ta tsofaffi, irin tukub-tukub ɗin nan. Ni ma zan ɓadda kamanni na hau kan doki, kai kuma ka riƙe linzamin dokin a matsayin ni matarka ce. Idan muka yi sa'ar fita daga cikin birnin muka shiga daji, sai kai ka dawo abinka. Sariya ya yi shiru har zuwa wani ɗan lokaci, ita kuma Mariya tana kallon sa ta ji me zai ce. Zuwa can sai ya yi numfasa kafin ya ce, ranki ya daɗe, kin san fa masu gadin nan Suna da matuƙar lura da tsananin taka-tsantsan a cikin aikinsu na gadi. Kina ganin ba za su iya ganowa ba kuwa idan muka ce za mu fita a haka? Mariya ta dubi Sariya ta ce masa, idan muka isa bakin ƙofar ni shiru zan yi, kai ne za ka yi magana ka ce musu matarka ce ni, kana son za ka kai ta ganin gida ne. Ko da Sariya ya ji wannan hikima sai ya yarda da abin da ta faɗa, har ya ɗan yi murmushi ya ce, an gaida ma'abociyar hikima da jarumta Mariya 'yar sarkin yaƙi Maru. Ai yanzu sai ki je ki shirya, don ni nawa shirin a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci zan gama. Tun daga nesa masu gadin ƙofar birnin Diham suka hangi wani tsohon mutum da ƙyar yake tafiya, yana riƙe da linzamin doki wanda wata mace ke kai, ta rufe duk ilahirin jikinta da hijabi, sannan kuma fuskar ta hirami ne. Tun sun nufo bakin ƙofar da nufin fita daga cikin birnin. Tsohon mutumin wanda har dogara sanda yake ya nufi bakin ƙofa a lokacin da yake jan linzamin dokin da matar take haye bisa kansa. Ɗaya daga cikin masu gadin ƙofar ya tambayi tsohon da cewa, Baba, ina za ka je ne haka a wannan lokaci da ba a son yawan shige da fice a cikin birnin? Tsohon mutumin ya dubi mai gadin ƙofa kafin ya ce masa, ɗana, matata nake son na kai can gidansu da ke cikin ƙauyen Luluwa don ta haihu a can, saboda a nan cikin birnin nan ba ta da wasu cikakkun 'yan uwa da za su tsaya mata har ta haihu. Don haka na ga gara na kai ta can gaban iyayenta, idan ta haihu ta huta sai ta dawo gida. Masu gadin ƙofa suka dubi junansu cikin tsananin mamaki da tausayin dattijon, har ɗaya daga cikinsu zai yi magana sai ɗayan ya riga shi da cewa, to baba, sai dai mu ce Allah ya kiyaye hanya. Ya buɗe musu ƙofa suka fice. Har sun fara tafiya ɗaya daga cikin masu gadin ƙofar ya musu magana da su dakata. Ko da ya ƙarasa kusa da su sai ya ce wa dattijon mutumin, baba, ka yi wa matarka magana ta gyara abin da ta ɗaure a bayanta, zai iya faɗuwa ka hanya kafin ku isa can. Wani gauron numfashi dattijon mutumin ya yi kafin ya ce, to na gode. Sannan mai gadin ƙofar ya juya zuwa bakin ƙofar. Abin da masu gadin ƙofar ba su sani ba shine ba kowa ba ne waɗannan mutane biyu ba face Mariya da kuma Barde Sariya. Lokacin da Mariya da Barde Sariya suka yi nasarar fita daga birnin suka fara shiga cikin daji yadda ba wanda zai gansu, babu abin da zai burge kowa yake tsaye a wajen yana kallon su face yadda Mariya ta yi wani irin zafin nama ta fusge hijabin da ke jikinta ta yi jifa da shi waje guda. Lokacin da take kan dokin a zaune bisa mamaki sai ga ta cikin shigar mayaƙa, babu yadda za a yi a gane mace ce don ta rufe duk ilahirin jikinta, ta sa ƙwalƙwalin ƙarfe wanda ya rufe duk ilahirin fuskarta, idanunta, hancinta da kuma bakinta kawai ake gani. Ko'ina jikinta makamai ne masu tsananin haɗari ga rayuwar ɗan adam. Shi kansa Barde Sariya da ya yi shigar tsoho sai da ta bashi mamaki ya tsaya yana kallon ta. Mariya ta dube shi ta ce, ya kai Sariya, ka sani ka gama aikinka, yanzu sai ka koma cikin birni, ni yanzu zan bi sahunsu har zuwa dajin Mauɗe. Bata gama maganar ta ba Sariya ta numfashinta da cewa, ina ai ƙafa ta ƙafar ki, yaushe za a bar shugaba kamar ki ta fita zuwa wani waje ba tare da shamaki ba? Duk inda kika sa ƙafarki muna tare, duk tsanani duk bala'i. Ta yaya za ka iya bi na bayan akan doki nake kai kuma kana ƙasa, sannan kuma ba da shirin yaƙi ka fito ba yanzu? Zai fi kyau ka koma gida yanzu. Amma wannan ƙoƙarin da ka yi min na gode, Allah zai baka lada. Bata gama maganar ta ba ta ga Barde Sariya ya girgiza ya miƙe tsaye sosai daga duken da yake kamar tsoho, sannan ya sa hannayensa biyu ya farke doguwar alkyabbar da ke jikinsa ya jifa da ita gefe guda, sai ga shi ma cikin baƙin sulke da makamai ko ina jikinsa. Ko da Mariya ta ga haka sai ta ɗan yi murmushi mai cike da alamun jarumta ta ce, Sariya, na ganka, amma duk da haka yana da kyau ka koma gida, dan ni akan doki nake kuma gudu zan yi ba na wasa ba, kai kuma a ƙasa kake, ta yaya za ka iya bi na? Maimakon Sariya ba ta amsar tambayar ta sai ya zaro wata 'yar kwalaba da ke jikin ɗamararsa ya girgiza kwalabar, sai ga ruwan rubutu a ciki. Barde Sariya ya dubi Mariya kafin ya ce mata, wannan ruwan rubutun shine doki na a yanzu, dan yanzu da na kurɓe shi zan iya gudu na kimanin shekara guda ba tare da na gaji ba, sannan kuma ko zomo sai ya saurara min wajen gudu.
Mariya ta ƙara yin murmushi a karo na biyu, sannan ta ce wa Bardesaya, "To ka sani idan har da gaske kake yi za mu tafi tare, amma ba na son mu riske su a hanya har sai sun fara artabu da gumurzu da manyan birnin Jalzum, sannan sai mu kai musu ɗauki." Bardesari ya amsa da cewa, "An gama ya shugaba." Nan take ya buɗe kwalbar da ke hannunsa ya kurɓe ruwan rubutun da ke ciki, sannan ya ɗan yi tsalle ya dire a ƙasa. Mariya ta ɗan cicciki dokin ta yi rimi haɗe da ɗaga ƙafafuwansa na gaba sama ya doka a ƙasa, sannan ta sakar masa linzami ya zabura a guje da gudu mai tsanani. Nan take shi ma Bardesari ya bi bayanta da gudu mai tsanani kamar ka ce ya yi kama da gudun falfalaki. Babu abin da za ka iya hange sai ƙurar tafiyarsu wacce ta cure a sama ta dunƙule kafin ta lafa, kuma tuni sun ɓace maka da gani. Wannan shine abin da ya faru tsakanin jaruma Mariya 'yar Maharuji jikar Sarki Alami da kuma Barde Sariya, wanda ya dage lallai sai ya bi shugabarsa dajin Mauɗin inda za a yi fito na fito da a tsakanin mayaƙan birnin Jalzum da na Diham. A can kuma ɓangaren mayaƙan birnin Jalzum, tun bayan da suka baro birnin nasu suka nufo hanyar da za ta kai su birnin Diham, gudu suke yi ba sassauci, sannan ba su fiye tsayawa a kan hanya ba don su huta. Haka har sai da suka shafe kwanaki 15. Shugaban rundunar mayaƙan mai suna Anja shine yake ba wa rundunar umarnin duk wani abu da za su. Anja mutum ne gansame ƙato mai kafta-kaftan hannaye da murɗa-murɗan ƙwanji. Idanunsa jajaye ne sosai, idan har mutum bai lura sosai ba, ba zai iya ganin baƙar ƙwayar idonsa ba saboda tsananin jan da idonsa yake da shi. Ga shi da wani faskareren kai da tsananin girma, don ko dokin da yake hawa ma ya sha bamban da na ragowar. Kuma an tabbatar da cewar a duk cikin birnin, a cikin duk cikin baradan birnin, idan ka ɗauke mahaifinsa, babu wanda ya kai shi rashin tsoro, taurin kai, tsananin ƙarfi haɗe da mugunta. Don haka shi ya sa ragowar baradan suke matuƙar jin tsoronsa, duk da su ma sadaukan jarumai ne. A lokacin da suke cikin gudun sai Anja ya buɗe murya da ƙarfi ya ce wa ragowar baradan, "Yana da kyau mu ɗan yada zango a wannan lardin da muke don mu huta mu kuma ƙara shiryawa, don kun san yanzu muna da ragowar kwanaki 20 a gabanmu kafin mu kai ga birnin Diham." Gaba ɗayan baradan suka dirgo daga kan dawakansu, sannan suka kafa tantuna da shemomi. A zahiri idan mutum ya ga yadda suke kafa tantuna da shemomi sai ya rantse ta hutawar za su yi, to amma sam abun saɓanin haka ne, don ko su mayaƙan birnin Jalzum ba su san wani abu wai shi hutu ko gajiya ba a halin yaƙi ne ko kuwa a halin tafiya. Nan take wajen ya hautsine, masu tsalle-tsalle da motsa jiki na yi, masu wasa makamai na yi masu nasu, masu gwajin ƙwanji su ma suna yin nasu. A kuma daidai wannan lokaci ne shi ma Anja ya ja tunga da wasu barade kimanin su 10 suka fara fafata. Sara suke kai masa ko ta ina, shi kuma yana gocewa ba tare da ya mai da martani ba. Idan mutum yana wajen babu abin da zai fi bashi mamaki sai yadda Anja yake gociya, zilliya, zuƙiya ga baradan da ke kai masa mahaukatan sara. Zuwa can wani lokaci kuma Anja ya yi juyi da majaujawa a tsakiyar baradan, ya zaro wani ƙatoton takobinsa mai tsananin kaifi da walwali. Wani ɗan motsi da ya yi idan ka gani sai ka raina, amma sai da ya samar da raunuka a jikin baradan gaba ɗaya. Wasu yanke su a fuska, wasu a hannu, wasu kuma a jiki, sannan ya maida takobinsa cikin gidanta. Sai da suka kwana 3 cir a wannan lardi sannan suka ɗora dawakansu sidduna suka ci gaba da tafiya. Duka-duka ba su fice sati guda suna tafiya ba sai suka shigo cikin wani ƙatoton daji mai matuƙar rairayi. A bisa mamaki sai kawai suka hangi ƙura a gabansu ta dunƙule sama ta yi baƙi ƙirin. Cikin tsananin mamaki Anja da ke kan gaba ya ce wa dakarunsa su dakata, suka ja birki suka yi cirko-cirko a kan dawakansu suna jiran su ga abin da zai bayyana a gare su. Zuwa can da ƙurar ta ɗan lafa sai suka hangi tuta na filfila a sararin samaniya, a jikinta an rubuta wasu kalmomi da ba sa iya tantancewa da abin da suke nufi ba. Sannan daga ƙasa kuma sai suka ga an rubuta birnin Diham. Ba a samu cikakkun daƙiƙu 5 zuwa 10 ba kuma sai ga rundunar mayaƙan sun bayyana a gabansu ba tare da wata 'yar tazara sosai ba.
Rundunonin mayaƙan biyu suka fuskanci juna suka yi cirko-cirko kamar zakaru, babu wanda ya iya cewa uffam daga cikinsu har zuwa wani ɗan lokaci. Anja ya ɗan zabura dokinsa zuwa tsakiyar filin, ya wata ‘yar zarya ya kai ya komo, daga bisani kuma ya dubi rundunar mayaƙan da Maharu ke jagoranta ya kurma ihu da kururuwa mai tsanani. Duk ilahirin dajin ya ɗauka, sannan kuma ya fara rera kansa kirari. Yana cewa gamo gamo ne, wani gamon idan mutum ya yi sai ya gwammace bai wanzu a doron ƙasa ba. Ni Anja uban jarumi, da a yi artabu da ni gwara a yi da aljan. Ga ɗan gari ganganci, ga baƙo rashin sani, ga yaro ƙuruciya, ga tsoho ko tsohuwa gigin fitar ajali. Buhun buhun gishiri nake, na fici a yi kwaɗo da ni. To masu sauraron mu, za mu dakata a nan sai mun ɗora muku a ci gaban shirin. Muna yin godiya.